Yanzu haka dai manoman Najeriya na ta kokawa game da karewar farashin kayan abinci a kasuwanni. Al'amarin da Honorable Muhammad Magaji, sakataren watsa labarai na ƙungiyar manoman ƙasar wato AFAN, ya ce ya samo asali ne daga izinin da gwamnatin tarayya ta bayar a cikin watan Yunin bara na shigo da abinci don a sassauta jama'a tsadar kayan abincin. Amma kuma sai gashi an shigo da kayan abincin a lokacin da bai dace ba.
Lokacin da ya kamata a shigo da abinci, wato shine lokacin da yake abincin manoma ya ƙare, sannan abinci ya tsada, watan 6, musamman watan 7, watan 8, watan 9, a lokacin da shi manomin kansa bai da abinci a hannunsa, yana neman wanda zai samu da sauƙi. A wannan lokacin ne ya kamata a ce abincin da za a shigo da shi an shigo da shi ya yi sauƙi, wanda bai noma ba bai sha wahala ba, wanda ya noma shi ma bai sha wahala ba, ya riga sai da nasa da daraja.
To amma wace illa kuke ganin shigo da abincin a yanzu yake da ita ga manoman?
Ina so a lura da abu guda biyu. Babban illa shine shi manomi abincinsa ne kawai ya sauka, duk sauran abin da kake ji ake cewa ya sauka nan, ba wani abin da ya sauka. Sauran kayayyakin dukkan su farashin su karuwa yake yi, taki karuwa farashin sa yayi, iri karuwa yayi, maganin feshi karuwa yayi. To shin shi manomin zai sai da buhun masara guda uku ko biyu ya sai buhun taki ɗaya a wannan damunan, a wannan noman da za a yi? Hakan yayi? Na biyu, idan kai hakan, manoman sai su kasa yin noma. In suka kasa yin noma, matsalar da za a shiga shekarun za su biyo zai fi illa.
Shi kuwa Shu'aibu Idris, mai sharhi kan tattalin arziki da al'amuran yau da kullum, yana ganin shigar da kayan abinci Najeriya daga waje a lokacin kakar kayan amfanin gona wani babban kuskure ne.
Ka dubi yanayin inda muka fito, an sai da buhun taki, yuriya, kamfa, salfa, wane ne, ba irin farashin da ba a sayar ba. Bayan Allah, wasu sun sai da awakinsu, wasu sun sai da wasu daga cikin kaddarorin da Allah ya ba su, sun sai taki sun kuma yi noma. A ce yanzu da za su yi ƙoƙari su sai da masara ko dawa, a ce kuma a yanzu ne gwamnati za ta shigo da kayayyakin, wannan ya saba hankali. Wannan ba ƙaramin zalunci ba ne. Abin da ya kamata a yi shine sai gwamnati ta shiga ta saya kayayyakin a farashin kasuwa, sai ta dawo ta saida ma mutane a rangwame.
Idan hakan kuwa bai samu ba, Honorable Muhammad Magaji na ƙungiyar AFAN ya bayyana fatan manoman Najeriya.
Ya zama wajibi a sama musu kayan noma a farashi mai rahusa, tunda dai kayan su ya faɗi, wayannan kayan ba su faɗi, to a taimake su a yi musu wannan. Na biyu kuma, a ba da su a cikin lokaci. Ba dalilin zaka ba manomi kayan noma watan 5, watan 6, dole sai da su. Amma in ka ba shi a watan 4, nan ne zai amfani da shi, nan ne kuma zai yanke shawaran cewa ga yawan noman da zai bisa ga abin da ya samu. Na ƙarshe shine, idan Allah ya kai mu watan 12, lokacin da aka fara girbi, gwamnati ta zo ta sayi kaya a hannun manoma ba tare da an jira sai kayan ya fita hannunsu ba.
Ƙungiyar manoman ta Najeriya dai ta jaddada cewa ba wai tana adawa ne da shigo da kayan abinci daga waje don sassauta tsadar farashinsu ba ne, tana da yin tsokaci ne don kaucewa ture kurtun alhaki garin neman lada. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.